إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Professor Egondu da ke a nan Sabo unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda za mu fara a nan masallacin kuma za mu ci gaba da karanci-karancin da muka saba yi tun shekara 14 da suka wuce, karanci-karanci karatun Sahih Muslim. Yanzu dai wannan karatu, wannan shine karo na farko da muka fi sai da cikin gida. Asali cikin gida na ake yi ne tun shekara ta 2009, 2009, kuma karatu ne wanda yake shine karatu na farko da ni fara kafin in fara karatu ko ina, kafin a fara tafsiri, kafin a fara karatun Sunan Abi Dawuda, kafin a fara karatun Bukhari, kafin a fara mahi wata lakca ko wata muhadara. Kuma tun wannan lokaci Allah ya ba mu iko mun sauke littattafai da yawa. Mun yi Kitabut Tauhid, mun yi Qawaidul Muthla, mun yi Riyadus Salihin, mun yi Albaiquniya, mun yi wasu littattafai da yawa. Wannan karatun ina yi ne a gida kuma ina ganin albarka a gidana da nake yi. Yanzu ku ji ko abin da nake faɗi, wannan masallacin mai albarka, haka muke cewa wannan gidan mai albarka, shekara 14 suka wuce, kuma ina ganin albarka sosai. Yanzu hadisai ne muke karatu, ana sallallahu alaihi wasallam, ana ta salati a cikin gidana. Don shi ba na so a fidda wannan karatun daga gida. To amma sai Allah ya sa na bar wancan unguwan na dawo nan, shawarori suka yi cewa za mu sa shi wannan masallaci na ɗan lokaci zuwa wani lokaci. Mun ga shawara ta ba mu, za mu mai da shi inda muka saba a cikin gida. Amma dai an ce a fara masallaci zuwa wani lokaci. Shi karatu masallaci shi ma yana da nashi albarka sosai ƙwarai da gaske, domin a masallaci aka saukar da addini, a masallaci aka fara jami'a ta farko, aka fara karatu na farko, aka fara duk karance-karance da suka shafi addini. Wannan karatu yana da bambanci da sauran karance-karancen da muke yi. Na farko, a wannan karatu idan muna yi, duk inda mutum ya ga tambaya zai tsaye da ni ya yi tambaya. Karatun da kai, saboda kamar na gaya muku, asali karatu ne na gida da muke yi. Asali sadda muke yi ne tun farko babu microphone muke yi, duk zaune a ƙasa. Daga baya aka fara ɗauka bayan wasu 'yan shekaru, daga baya aka fara sa microphone, daga baya aka fara ɗauka da sauransu. Na karatu ne muke akan duk wanda ya ga tambaya ko ya ga wurin tambaya ko bai fahimci wani abu ba, musamman in mai littafi ne, to zai tsaye da mu ya yi tambaya. Duk wanda ya ga gyara, ba bari ya kai sai an tashi ba, a nan yake tsaisuwa ya yi gyara. Duk wanda ya ga watan karatu ne muke na interactive session, muna yi, muna tafiya, muna tafiya da mutane, muna ji. In muka yi karatu zuwa wani lokaci za mu tsaya mu yi tambayoyi. Za mu tsaya zuwa wani lokaci, kila minti 15 na ƙarshe ko minti 10 na ƙarshe, ya kasance su kuma na tambayoyi ɗaya ne. Kuma tambayoyin ba rubutowa ake ba, da baki ake yi dai, kamar yadda muka ɗauko muna tafiya. Mun dawo karatu, abin da muka roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikhlasi. Cikin shekara 14 mun yi wannan karatun lokacin ruwa da lokacin sanyi da lokacin zafi da kowane lokaci, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu dagewa har mun kawo yanzu muna ci gaba. Muna fatan mu yi ta yi har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Karatu in an dawo abin da yake so ikhlasi, yi saboda Allah, ga mai karatu da mai saurare.
Kowa ya tabbata cewa yana yin waɗannan abubuwan ne saboda neman yadda Allah. Babu wani dalili da yasa ake karatu da ya wuce nema aljanna. Ko an fahimta ko ba a fahimta ba, an samu aljanna karatu yayi albarka. Komi fahimtar da aka yi, in ba a samu aljanna ba, ba a yi don Allah ba, abu ya lalace. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Don haka mai neman karatu zai yi niyya guda biyu. Niyya ta farko ta ya ɗauke maka ne jahilci. Ba a karatu don a yi musu ko a yi gardama ko a nuna an fi wane sani ko a gwada bajinta wajen karatu ko wani abu da ya kama da haka. Mutum yana niyya ya ɗauke makai ne shi jahilci. Sannan na biyu, in ya samu wani guzuri cikin karatun, ya ɗauke ma wani jahilci wanda zai isar da karatun gare shi. Amma asali mutum na karatu ne don kanshi kuma don neman aljanna. Waɗanda muka saba karatun sun san yadda muke karatun, don haka za mu ci gaba da wannan karatun kamar yadda muka saba. Za mu tashi Kitabul Hajj yau 26 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444. Wannan a cikin Sahih Muslim shine karatu na 121. Watan wannan littafin mun yi karatu har 120 kafin yau. Me yasa muka zaɓi Juma'a? Da muna wa'annan karance-karancen Alhamis da Laraba ne, daga baya shi wannan littafin sai muka mai sai Juma'a. Wa'anda ke saurari daga farko, wanda ke saurari wannan karatun yau su ji, wa'anda suka daɗe suna yi a ƙara tuna musu, mun sa Juma'a ne kuma muka sa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam domin a yawaita yi mai salati. Mun san ran Juma'a ake so a yawaita yi ma Annabi salati saboda hadisin Aus bin Abi Aus. Don haka mu wata muna karanta hadisi 50, wata muna karanta 40, wata abin da ya samu dama. Cikin abin da ban faɗi ba, ba kowane hadisi muke karantawa ba, ba kowane hadisi muke fassarawa ba. In an karanta kawai wasu suna da ma'anar wasu ana wucewa ne. Watan wannan karatun daban ne da sauran karatukan da muke a halkoki buɗe. Wa'annan shekara 14 wa'anda muke da su an daɗe ana yi, an saba, yayi nisa. Ba kowace kalima ake buƙata a fassara ba. Lokacin da muna tafsiri nan, kowace kalima muke fassarawa. In muna karatun Abu Dawud, da kowace kalima muke fassarawa. Karance karancen littattafan da muka yi nan, kowace kalima ake fassarawa. Wannan ba haka ba ne. Wannan wa'inda ake wa karatun su ma mallamai ne, su ma ɗalibai ne, su ma masu halƙoƙi ne, su ma suna karantar da littattafai. Don haka ba kowane kalima yake buƙata a fassara ba. Za mu karanta, muna so duk muka karanta hadisi ko so nawa muka ce Annabi, sai a ce sallallahu alaihi wasallam. Dalili shine ko baka fahimci komai ba aka gama karatu, ko karatun yayi maka kaɗan ko yayi maka yawa, ko da zaka tashi daga nan kawa Annabi salati kila 50 ko 30 ko 40 ko 100, zai yi fa su ɗaya za ka wa Annabi yau. Ran Juma'a ne ana ta wa'azi, ana son a yawaita wa Annabi salati. Akwai wanda kawai yana jin wa'azin ba zai yi ba, amma in muka ce ƙala Rasulullahi, ka ce sallallahu alaihi wasallam, ka yi mai salati ɗaya. Don haka ka kasa in an yi salati, duk aka ambatai, duk aka ce Annabi ya ce, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Cikin makasudin da muka sa wannan karatun ran Juma'a akwai don a yi ta sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, domin a yi ta yi. Za mu tashi Kitabul Hajji kuma za mu karanta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: كتاب الحج. باب ما يباح للمحرم بحج أو عمرة وما لا يباح، وبيان تحريم الطيب عليه. قال حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يلبس المحرم من الثياب، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلبسوا القمص ولا العمائم ولا السراويلات ولا البرانس ولا الخفاف، إلا أحد لا يجد النعلين فليلبس الخفين.
Falyal.
فليلبس الخفين وليقطعهما أسفل من الكعبين، ولا تلبسوا من الثياب شيئا مسه الزعفران ولا الورس.
Kitabul Hajj, wannan littafi zai muna magana game da aikin hajji. Hajji yana cikin abin da yake da ilimi da yawa. Hajji yana cikin babin da ya ƙunshi ilmoma da yawa. Don shi Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti cikin Adwa'ul Bayan da ya zo Suratul Hajji ya yi bayanai masu yawa, masu yawa, da sai da Shuraim, limamin Makka wanda ya bar limanci kwanakin nan ba da daɗewa ba, sai da ya yi wani littafi da ake ce ma Khalisul Juman, wanda ya tatso shi ne daga Adwa'ul Bayan. Saboda hajji Shi yana da ilmoma ciki waɗanda ba game da aikin hajji ba ɗai, kuma yana da ilmoma duk cikin fannoni da ake karanta suwa na mafi yawan fannoni na fikihu. To hajji yana cikin ilmoman da ke gaba-gaba wajen tattara abubuwa na ilmi. Don haka za mu yi karatu kamar yadda muka saba, sai a saurara. Kitabul Hajj, littafin da zai magana akan hajji. Ya ce babu ma yubahu lil muhrimi bi hajjin aw umra. Wannan babi zai muna magana abin da yake halas ga mai hajji ko umra in ka shiga cikin ihrami, ka fara talbiya, ka ɗauki niyya, to da mi da mi yake halas gare ka, wa ma la yubahu, da mi da mi ne bai halatta gare ka ba, wa bayani tahrimi tibi alaihi. Kuma wannan babin zai muna bayanin wanda ya shiga cikin wannan yanayin na ihrami cewa turare ya haramta gare shi, cewa turare ya haramta gare shi. Imam Muslim ya ce wa haddathana Yahya ibn Yahya qala qara'tu ala Malik an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma. Wannan wani irin isnadi ne? Wani irin isnadi ne? Ruba'i. Wannan isnadi ana ce mai ruba'i. In kun diba tsakanin Imam Muslim da Annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai mutum nawa? Mutum huɗu. Dawa dawa? Yahya ibn Yahya dawa, da Malik dawa, da Nafi dawa, da Abdullahi bin Umar. Wani yana nuna cewa Imam Muslim ya samu hadisin kusa-kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim ya rasu shekara ta nawa? Ya shekara ta 261. Amma shekara ta 261 bayan Annabi sallallahu alaihi ya yi hijira, shekara 251 bayan Annabi ya rasu, amma ya yi ƙoƙarin samu tsakanin shi da Annabi mutum huɗu. Kamar yanzu Shehu Dan Fodiyo shekara ce nawa da rasuwa? Shekara 200 da kaɗan, bai kai da 50 ba. Amma yanzu an ce ka samu wata magana da tsakaninka da Shehu mutum huɗu zai yi wahala. Cewa wanda ya baka labari ya ji daga wani, ya ji daga wani, ya ji daga wani sai Shehu Dan Fodiyo, zai yi wahala ko? Zai yi wahala. Amma Imam Muslim shekara 250, amma ya iya samu wannan hadisin tsakanin shi da Annabi mutum huɗu kawai. Wanda ya bashi labari Yahya ibn Yahya At-Taimi, shi kuma ya bashi labari Malik, shi kuma ya bashi labari Nafi, shi kuma ya bashi labari Abdullahi bin Umar. Wa kullu ma qallat rijaluhu ala wa didduhu dhaka alladhi qad nazala. Fa'ida ce ga malaman hadisi su samu shortcut zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum huɗu suka baka labari, to ya fi tabbatuwar cewa ba a canza wani abu ba, bisa ga in sun kai mutum 10. In sun kai mutum 10 akwai yiwuwar wani cikinsu ya manta, wani cikinsu ya ƙara, wani cikinsu ya rage. Daga cikin hadisai waɗanda an ruba'i to suna da girma sosai. Ana samun thulathiyat wanda tsakanin shi da Annabi mutum uku ne. To wannan dai ruba'i ne, yana cikin hadisai masu girma. Anna rajulan, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yake cewa wani mutum sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ma yalbasul muhrimu min athiyabi, wanda yayi ihrami, wanda ya sa tufafi na hajji, menene haramun gare shi? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mai, kaga shi tambaya wanda ya shiga ihrami mi yake sawa? Sai ce la talbisul qamisa ko la talbasul qumusa. Qumusa gare ku ko hakan ji ka karanta da jam'i, akwai qumusa akwai qamisa. Qamisa garan wa fil matbu'a al qumus. Sai Annabi ya ce kada ya sanya riguna. Ya ce qamis shine riga wadda aka yi da hannu da wuya, kada ya sanya ta. Mun san abin da mai ihrami ke sawa, mai hajji ke sawa na ihrami. Sai Annabi ya ce kada ya sanya riguna. Yanzu wanda ke ganin masu aikin hajji sun cire tufafinsu sun saka ihrami, zane da mayafi, yanzu sun san dalili me yasa wai aka haka. Kila wani kafin yanzu sai ya ce haka ne ga kowa na yi, to yanzu ya wuce haka ne ga kowa na yi. Ashe akwai hadisi, Annabi sai ya ce duk mai aikin hajji kada ya sa riga, kada ya sa tagguwa, abin da muke ce ma tagguwa. Walal ama'ima, kada ya sa rawani, mai aikin hajji ba ya sa rawani. Wala sarawilat, kada ya sa wando, ko wani irin wando ne wanda ya ɗauki niyyar aikin hajji ko umra ba ya sa wando. Walal baranisa, kada ya sa riga mai hula, akwai riga mai hula hudi, kada ya sa ta, ita ce mabarnas. Walal khifafa, kada ya sa hufi, rufaffin takalmi. Illa ahadun la yajidun na alaini, Sai wanda bai samu takalmi ba, bai samu slippers ba, wal yaqtahuma asfala min al ka'abaini, to ya yanke khuffi ne, ya yanke kwaba shoes. An zo kwaba shoes ɗaya gare ka, baka samu khuffi ba, baka samu slippers ba, to ka yage kwaba shoes ɗin, ka yanke su, su koma kamar slippers ƙasa ga abin nan, sannan ka sa. Wala talbasu min athiyabi shay'an massahu za'afaran, kuma tufafi in za ku sa kada a sa wa'inda aka samu turaren za'afaran, walal wars, ko kuma turaren wars. Wannan shine hadisi na farko wanda ya yi magana game da mi mai ihrami zai sawa. Ku ji hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ce aka ce mi mai ihrami zai saka, wanda ya shiga ihrami mi zai sakawa? Sai ya ce mai wanda ya shiga ihrami kada ya saka kaza, kada ya saka kaza. Da aka tambaye mi zai sakawa, ansa ya kamata kasance zai saka kaza, zai saka kaza, sai saka kaza. Sai Annabi ya baccewa ga abin da zai saka, sai ya ce kada ya saka kaza, kada ya saka kaza, kada ya saka kaza. Me yasa haka? Saboda abubuwan da ba a sakawa sun fi yawa bisa ga waɗanda aka sakawa. In ba waɗanda aka ce kakka saka ba, komai kana iya sakawa. Da Annabi ya ce yana iya sa shadda, to da ba zai sa yadi ba, sai an je neman shadda. Da ya ce mai ihrami zai iya sa yadi, yadi zai sa, to ba za a sa shadda ba. Amma yanzu ihramin na yadi ne, na shadda ne, na kwatin ne, na wool ne, na roba ne, in dai ba waɗannan abubuwan ba ne, in dai ba riga aka ɗinka ba, kowane zane za ka iya samu kai ihrami da shi. Shine sauƙin shari'a. Don shi sai a ce ga abubuwan da ba ka yi ko cikin abinci. Abin da ake faɗi, abubuwan da ba a ci, ba a cin kare, ba a cin alade, ba a cin jaki, ba a cin mushe, ba a cin kaza. Saboda abubuwan da aka ci suna da yawa. Da tsayawa aka yi aka ce abubuwan da aka ci, aka ce ana cin naman rago, ana cin naman kaza, ana cin alkama, ana cin shinkafa, da ba za a ci wani nama babancin su ba, za a ci wani abinci babancin su. Amma da an ce maka kakka yi kaza, kakka yi kaza, to duk abin da ba shi ba, duk abin da ba shi ba kana yi. Wa'innan abubuwan da aka ce ka a sa, la talbisul qumusa, kar ku sa riguna irin wanda mu a Sokoto muka ce mataguwa. To yana nufin kakka sa duk abin da ya kewaye jiki. Don haka wanda ya shiga aikin hirami bai sa duk abin da ya kewaye jiki. Jallabiya ce, riga ce, babbar riga ce irin wannan, taguwa ce ta ciki, duk abin da aka yi sai an mai wuya aka shigowa da shi ta wuya, ko kuma sai an sa hannu yana fita, to ba a sa shi, duk ya shiga ƙasan kumusa. Walal ama'ima, ba a sa rawunna, don haka duk abin da ke rufe kai rawani ne. Ba a sa hulla. In an nuna masu aikin hajji a Arfa ko a Mina ko masu umra suna ɗawafi, baka ganin kowa da hulla. Duk abin da yake rufe kai ba a sawa. Wala sarawilat, ba a sa wanduna, ba a sa duk abin da ake shigowa da shi ta ƙasa ko ta sama ko ta gefe. Don haka sai dai ka sa abin da azawa ake yi. Don haka ga an ce riga wanda yake da hannu yana da wuya, ba a sa duk abin da sai ka sa wuya, duk abin da sai ka sa hannuwa ba a sawa. Sannan sarawila, duk abin da sai ka sa ta kafa ba a sawa. Don haka babu abin da yake shigowa. Walal baranisa, ko kuma riga mai hulla. Walal khifafa, ba a sa kufi, shine duk abin da ke rufe kafa ta ƙasa. Illa ahadun la yajidun na alaini, sai wanda bai samu takalmi ba, shi kan yana iya sa kufi sai ya yanke su ƙasa. Wannan shine hukunci farkon musulunci. Annabi yayi wannan hukunci farkon hajji a wajen ɗaukar ihrami. An zo wajen ɗaukar ihrami, za mu ji wurin da ake ɗaukar ihrami, sai wani ya tambaya, sai Annabi ya bashi. Bayan an tafi an kai, za mu cimma hadisan da ke cewa yanzu ku kiyaye wannan shine hukunci. Ana iya sa hufi in ba a samu takalmi ba, in ba a samu slippers ba, ana iya sa cover shoes kuma ba sai an yanke su ba. Yanzu wannan hadisin ya ce lalle sai an yanke su. Za mu cimma wani hadisi gaba wanda zai ce ba sai an yanke ba. Don haka yanzu cikin abubuwan da ba a yi mai ihrami bai yi, guda nawa muka samu? Guda nawa muka samu? Ba a sa riguna, don haka ba a sa tufafin da suka kewayewa, ba a sa takalmi rufaffe, haka ne? Cikin nan ba a sa abin da ke rufe kai, ba a sa a shine abin da ke rufe kai, ba a sa wando. Mu ci gaba.
Wannan zobe da
Ba a sa turare, ba a sa turare.
zobe da agogo.
Zobe da agogo fa, ana sa zobe da agogo saboda su bakin nan suka tsayawa. In ka sa riga ta shigo, in ka sa hannuwa sun shigo, amma zobe ya kewaye kanan yake tsayawa. Ya agogo shi ma ana sawa.
Wanda shi na fata na
Za mu zo ga mata. Na'am?
akwai na fata, akwai wanda shi kamar munduwa shi su ba.
Ko soka ko zobe aka munduwa yake, shi ma soka ake. Duk ana iya sawa. Akwai wanda suka tsananta a waɗannan abubuwan cewa komai ba a sa. Akwai waɗanda yanzu dai akwai ijma'i cewa ana iya zama wurin da ya rufe irin nan kamar yadda ake tanti Mina. Amma akwai wanda ko mota ba su shiga in sun ɗauki ihrami. Ko mota, saboda mota ta rufe sama, ta rufe ka. Su abin da suka duk abin da ya rufe ne ba a sawa. Akwai wanda za ku ga motocinsu. Sheikh Muhammad bin Uthaymeen yake cewa wannan ƙaulin na cewa ba a sa ko duk abin da ya rufe shine asalin mazhaba Ahmad bin Hanbal, amma daga baya an ba aiki da shi. Amma har yanzu akwai masu aiki da shi. In ka je Makka akwai wanda su motar da za su ɗauka irin motar nan da kake gani a ƙasashen Turai ta tourist ta tuwa wadda yake sama buɗe, saboda mai aikin hajji ba a son wani abu ya haka, su ba su sawa, ba su sa lema. Amma dai ƙauli mafi inganci ana sa lema, sai dai kakka azo ta ga kanka, ka batta ka yi ɗana da ita, ka azo ta ka jaye. Amma in ta ɗaga haka ana sawa ne, in ta ɗaga haka yanzu ana ganin kanka da sauransu. Na? A'a, ba shine hukuncin mata ba, za mu cimma hukuncin mata. In ɗan yi haƙuri kaɗan. Ɗaya. To banda mata, mata su abinda ba su rufewa huska da tafin hannu. Su mata saboda jikinsu duk al'aura ne, don haka an yadda su sa tufafinsu duka, amma ba za su rufe fuska da tafin hannu ba. Duk da haka na Aisha ta ce idan muka zo inda maza suke sai mu saukar da niƙabin mu mu rufe. Wata ita mace ko da yaushe suturce ta aka yi. Bismillah. Cikin abin da makaranta nan ba a sawa akwai za'afaran da waris, shine mai ihrami bai sa turare. Shi ma za mu ji. Bayan mutum ya yi ihrami bai sa turare. Za mu ji hadisai na gaba za su yi mana cikakken bayani.
قال وحدثنا يحيى بن يحيى وعمرو الناقد وزهير بن حرب كلهم عن ابن عيينة قال يحيى أخبرنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سالم عن أبيه رضي الله عنه قال: سئل النبي صلى الله عليه وسلم ما يلبس المحرم؟ قال: لا يلبس المحرم القميص ولا العمامة ولا البرنس ولا السراويل ولا ثوبا مسه ورس ولا زعفران ولا الخفين، إلا أن لا يجد نعلين فليقطعهما حتى يكونا أسفل من الكعبين. قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يلبس المحرم ثوبا مصبوغا بزعفران أو ورس، وقال: ومن لم يجد نعلين فليلبس الخفين وليقطعهما أسفل من الكعبين.
Har yanzu dai hadisi Abdullahi bin Umar ne ko? Hanyoyi daban-daban. Can an Nafi an Ibn Umar, nan kuma hanya ta biyu daga Salim ko? Salim ɗan Abdullahi bin Umar. Hanya ta uku fa daga wa? Daga wa? Daga Abdullahi bin Dinar ko? Tayyib. Nan thawban masbugan bi za'afaran aw warath, dukkanin shi nau'in turare ne. Za'afaran da waras, wato duk abin da ya shafi turare ba a sakawa. Bismillah.
قال حدثنا يحيى بن يحيى وابو الربيع الزهراني وقتيبة بن سعيد جميعا عن حماد قال يحيى اخبرنا حماد بن زيد عن عمرو عن جابر بن زيد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يخطب يقول: السراويل لمن لم يجد الإزار، والخفان لمن لم يجد النعلين، يعني المحرم.
Yanzu khufani gare ku ko wal khifafa? Khufani gare ku ko khifafa? Khufani ne duka? Eh, yanzu mun shigo wani hadisi na biyu. Yanzu mun shigo hadisi Abdullah ibn Abbas. Yace wa haddathana Yahya ibn Yahya wa Abu Rabi' az-Zahrani wa Qutaybah ibn Sa'id jami'an an Hammad qala Yahya akhbarana Hammad ibn Zaid an Amr an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yakhutubu yaqulu. Naji Annabi sallallahu yana huduba yana cewa, yana huduba, wannan huduba ce da yayi a Arfa. Yanzu huduba ce da yayi a Arfa. Yanzu wancan hadisin da aka tambayi Annabi, a ina muka ce aka tambayi? A miƙati, a wajen ɗaukar harami. Annabi ya hito daga Madina, sun zo bakin Madina mil 9 ko mil 6, sun tsaya su yi wanka, su ɗauki ihrami, su sa tufafi. Sai wani ya tambayi, mi mutum zai sa ba? Sai ya ce ba a sa riga ko taguwa, ba a sa rawani, ba a sa wando, Ba a sa takalmi rufaffi sai wanda bai samu kwatan huffi kenan, sai wanda bai samu slippers ba ya yanke su ƙasa. Ba a sa turare. To sai aka ci gaba da tafiya, aka yi tafiya wajen kwana 14 ana tafiya ƙasa, aka yi tafiya, aka kai Makka, aka yi hajji, aka yi umra, aka gama, aka ɗauki ihrami ran 8 ga wata, aka je Mina, aka gama, aka kwana ran 8 ga wata, aka tashi ran 9 ga wata aka je Arfa. Ana Arfa sai annabi na huɗu ba sai ya faɗi wannan. Sai ya ce akwai abin sani ba ku labari dogo cewa bambanci tsakaninsu. Sai annabi ya ce as-sarawilu liman lam yajid al-izar, duk wanda bai samu zane ba ya sa wando. Wal khuffani, a sa khuffi guda biyu rufaffin takalmi, liman lam yajid na alaini, ga wanda bai samu takalmi guda biyu ba. Kun ga wancan wanda bai samu takalmi guda biyu mi aka ce yayi? Ya yanke. Wanda bai samu slippers ba ya yanke kwaba shoes ko? Nan kuma sai ba faɗi haka ba. Can an ce kada ya sa wando, nan sai aka ce wanda bai samu bai sa wando. Don haka sai sa malamai saɓani. Mafi yawan malamai suka ce dole za a yi hamlul mutlaq alal muqayyad. Can annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ga ya yi ƙaidi, ya ce wanda bai samu wando, wanda ya ce ka a sa wando. Can annabi ya ce ka a sa rufaffin takalmi sai in ba a samu slippers ba a yanke su. Nan ya ce in ba a samu slippers ba a sa rufaffin takalmi. Don haka konan yana nufin a yanke su. Don haka za a haɗa hadisin guda biyu a ce dole sai an yanke su. Imamu Ahmad shi a mazhaba ce ce a'a, wannan hadisi annasikh wal mansukh ne, ɗaya ya shafe ɗaya. Ɗaya an faɗe shi tun can ne a lokacin ɗauko ihrami, wani kuma a lokacin da yake huɗu ba ne a Arfa. Don haka cikin su zo daga baya wannan. Don haka sai ce akan haka duk wanda bai samu rufaffin, bai samu slippers ba yana iya sa rufaffin takalmi. Duk wanda bai samu ihrami ba yana iya sa wando. Yanzu ta ina take bayyana haka? Za mu zo mu yi karatu an jima kaɗan game da miƙati. Yanzu mutumin da ya shigo jirgin ƙasa, an fi komi samun wannan matsala. Ya shigo jirgin ƙasa, yanzu da ake da jirgin ƙasa yana da kuɗi masu yawa da zai biyan jirgin ƙasa daga Madina zuwa Makka. Jirgin ƙasa yana da sauri, khatus sari. Ana kawowa sai ya yi kuskure daga masauki ne bai sa ihrami ba. Sai da aka kawo bai sa ihrami ba, ga kuma za a wuce, ba tsayawa aka yi ba, da jirgin ƙasa ba a wucewa, da jirgin sama, da jirgin ƙasa ba a tsayawa, da jirgin sama ba a tsayawa, da bus bus da motoci ake tsayawa wajen ɗaukar niyya. Ana kawowa bai iya cire wando ne ba, shikenan ya shiga cikin wanda bai samu ya sa wando. Don haka kawai sai ya cire daga baya, babu iskali in ya bi mazhaba Imamu Ahmad bin Hanbal. Mun fahimta? Haka wannan ita ce mazhaba mafi sauƙi, cewa wanda bai samu wando ba, wanda bai samu zane ba ya sa wando, wanda bai samu slippers ba ya sa rufaffin takalmi. A da slippers na wahala, yanzu ba su wahala, yanzu slippers sun fi komi sauƙi, ko wajen sai suwa duk ko ina kafin ka bar hotel ɗinka, kafin ka bar gida, kafin ka bar wajen ihramin, duka yanzu ana samu. Amma in ta kama ba ka samu ba, mutanen da ke zuwa jirgi na ƙarshe daga Najeriya su je jirgi na ƙarshe daga wata ƙasa, ba za su iya zuwa Madina ba, Jidda za su sauka. Ana zuwa a ce miƙati, miƙati, bai iya sawa ba, sai ka ce akwai hadisi, annabi ya ce duk wanda bai samu zane ba yana iya sa, ko ya zan baka saye ba. Don ka kai daga nan ka tashi Sokoto, iya faɗin Sokoto, ko daga iya faɗin Kano ka tashi, ko iya faɗin Abuja ko Lagos, baka ga inda aka sai da ihrami ba. Sai da kuka shiga jirgi kuka zauna, sai aka ce muku jama'a an rufe airport ɗin Madina, don haka wannan jirgin zai sauka a Jidda, daga Jidda za a wuce Makka. Kana sauka ga sai ana tafiya cikin jirgi sai a ce an kawo daidai miƙati, ku ɗauki niyya, baka da zani. Sai ka ce a ai akwai hadisi Abdullah bin Abbas, annabi ya ce as-sarawilu liman lam yajid al-izara, wanda bai samu zane ba to ya sa wando ne. Haka kawai wannan ta kama ni har in samu zane. Ana sauka Jidda airport sai ka sai zane, sai ka sai ihrami, sai ka sa, shikenan kuma babu yanka gare ka, babu laifi gare ka. Na? Yi ko ba hori ba, amma dai hori kana zuwa ka saba mutane don kana bagobiri. Kowa da hori kaɗai da wani kala da wani kaka za ka ji kunya sosai.
Ya cire rigarsa cikin jirgi.
In ba ɗan gungu kake ba. Wani shawaraki a baya da yake sa tuwahi da yana abin shi da bai da hadisan manzo Allah ba. Eh, ka san shi. Na'am, kace me?
Da sai ka bar wando, sai ka cire riga kenan.
Sai ka ce riga ka sa ihrami ko akwai a wandon kana iya wai cikin jirgi.
Ka bar wandon. Cikin jirgi.
A baka ce riga.
Saboda matsalar da aka ce kana iya sa wando.
Eh, ba a ce riga ba.
Eh, za a cire riga kenan sai ka
Ba dole suka ce riga ba, saboda wando mai shi ma muhit ne. In ya halatta ka saka wando, za ka yi zaman ka da riga. In ka sauka dai sai ka canza, saboda in ka ce riga mi za ka sa? Babu. Shikenan, mu tafi na gaba. Yanzu mun fahimci bambanci tsakanin hadisin Abdullahi bin Umar da hadisin Abdullahi bin Abbas. Za mu zo mu karanta hadisin da ya ƙara supporting wannan. Haka hadisin Abdullahi bin Umar ya ce lalle dole ba a sa wando, don haka in ka sa kayi laifi. Hadisin Abdullahi bin Umar ya ce hufi dole sai ko kwabashin dole sai an yanke su. Shi kuma hadisi Abdullahi bin Abbas ya ce ba sai an yanke ba. Mu tafi.
قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد يعني بن جعفر حاء وحدثني أبو غسان الرازي قال حدثنا بعض قال جميعا حدثنا شعبة عن عمرو بن دينار بهذا الإسناد أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفات فذكر هذا الحديث. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة حا وحدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا هشيم حا وحدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن سفيان حا وحدثنا علي بن خشرم قال أخبرنا عيسى بن يونس عن ابن جريج حا وحدثني علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل عن أيوب كل هؤلاء عن عمرو بن دينار بهذا الإسناد ولم يذكر أحد منهم يخطب بعرفات غير شعبة وحده. قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو الزبير عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يجد نعلين فليلبس خفين، ومن لم يجد إزارا فليلبس سراويل.
Sallallahu alaihi wasallam. Kun bar salatin nan, kun gaji? Ya ce wa haddathana Ahmad ibn Abdullah ibn Yunus qala haddathana Zuhair qala haddathana Abu Zubair an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man lam yajidna alaini falyalbas khuffaini. Kun ga irin wancan hadisin ne ko? Amma yanzu ya zo ta hanyar wa? Jabir. Don haka hadisi Abdullah bin Abbas yanzu yana da hanya ta hanyar Jabir ibn Abdullahi. Duk wanda bai samu khuffi biyu ba ya sa sarawil, duk wanda bai samu zane ba ya sa wando. Yanzu mun fahimta? Haka yanzu muna da hadisai guda biyu da ba su ce sai an yanke ba ko? Suka ce ana iya sa da hadisin wa? Jabir, da hadisin wa? Ibnu Abbas. Akwai hadisi Abdullah bin Umar da ya ce sai an yanke. Jamhurul ulama Hanafiya da Shafi'iyya da Malikiya duk suna akan wancan hadisin na Abdullah bin Umar. In kana karatu ba za a yi hayaniya da kai ba. Duk abin da wani ya faɗi ko baka yarda da shi ba, ka san inda yake, ka san akwai shi, kuma ka san akwai wanda suka tafi a kai. Yanzu in ka zo cikin jirgi ka bar tufafinka, da aka zo Jidda ka sai ihrami ka sa ka ci gaba da tafiya, wani ya ce ka yi haramun, sai ka ce eh na sani abin da ni ba daidai ba ne inda Malikiya da Shafi'iya da Hanafiya kuma suna da hujja. Hujjar su shine hadisin Abdullahi bin Umar. Ya ce suka ce amma kuma a mazhaban Imamu Ahmad bin Hanbal sun tafi akan hadisin Abdullahi bin Abbas da hadisin Jabir. Shikenan an gama. Na san inda ka dogara cewa idan ni ba daidai ba ne, ni ma kaga inda ni dogara. Za a yi fada, za a yi rigima, za a yi muƙabala? Ba za a yi ba ko? Shikenan an gama kawai, sai a ci gaba da tafiya kawai. Don haka akwai sa'a, akwai hadisai da suka yi magana cewa eh waɗancan sun ɗauki mutlaq alal muqayyad ne, wannan kuma sun ɗauki cewa wannan hadisin ya shafe waɗancan. Bismillah.
قال حدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا همام قال حدثنا
Na? Eh, akwai isnadin Abu Zubair an Jabir ko? Shi ma wannan isnadin ruba'i ne ko? Ahmad bin Abdullah bin Yunus, Zuhair bin Harb, Abu Zubair an Jabirin. Mun san illa isnadin Abu Zubair an Jabir, amma in ya zo ga Muslim shu ake yi. Imam Zahabi ya ce wa fi Muslim minhu shay minhu adadun fi nafsi minha shay'un. Haka Imam Zahabi ya ce, amma dai al'ada barin shi aka yi haka a wuce. Kun san shi, kun san mun ta yi.
قال وحدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا همام قال حدثنا عطاء بن ابي رباح عن صفوان بن ابي يعلى عن صفوان بن يعلى بن أمية عن أبيه رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو بالجعرانة عليه جبة وعليها خروق أو قال أثر سفرة، فقال: كيف تأمرني أن أصنع في عمرتي؟ قال: وأنزل على النبي صلى الله عليه وسلم الوحي فستر بثوب، وكان يعلى يقول: وددت أني أرى النبي صلى الله عليه وسلم وقد نزل عليه الوحي. قال: فقال: أيسرك أن تنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد أنزل عليه الوحي؟
Ga wani hadisi da zai ƙara ƙarfafa wannan da muka wuto na Abdullahi bin Abbas da kuma Jabir. Yace haddathana Shayban ibn Farrukh qala haddathana Hammam qala haddathana Ata ibn Abi Rabah an Safwan ibn Ya'la ibn Umayya an abihi radiyallahu anhu, Ya'la ibn Umayya kenan, qala ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa bil Ji'rana. Wani ya zo ma annabi sai yana Ji'rana. Ji'rana shine nan ne Arfa, ko yau masallacin Arfa ana ce masallacin Ji'rana. To annabi sai yana Arfa, sai ya ce alaihi jubbatun wa alaiha khaluqun. Ko da ya zo shi na da wata riga, hajji ya zo ga da riga kuma ga ta da duk turare. Kaga sabawa nawa kenan? Biyu. Ba a sa riga kuma ba a sa turare. An qala atharu sufra, wace alamun face-face na turare ga ya gare ta. Fa qala, sai ya ce kaifa ta'muruni an asna'u fi umrati? Na tsallake wani abu? Qala kaifa ta'muruni an asna'a fi umrati? Shine ya ce ya kake umurta ta in yi ga umra? Yazo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zan yi? Ni na zo da riga ta gani kuma na zo tana da turare, ya zan yi? Qala, sai ya ce wa unzila ala nabi sallallahu alaihi wasallam wahyu, sai aka sauka sama annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Fasutira bi thawbin, sai aka si mai sutura da tufafi aka kewaye shi. Ana tambayar annabi sai aka ga wahayi na sauko mai, sai aka lulluɓe shi. Wa kana ya ala ya qulu, shi ya ala mai ruwaito hadisin ya kasance yana cewa wadittu anni ara annabiyya sallallahu alaihi wasallam wa qad nazala alaihi alwahyu. Ni na so a ce na taba ganin annabi an sauka mai wahayi. Watan kafin sannan shi ya ala mai ruwaito hadisin nan yana fatan an yi ta saukan ma annabi ayoyi, an yi ta saukan mai wahayi, an ce an sauka mai wahayi canza wani yanayi yake yi. Ni ko na so ko so ɗaya in gani an sauka mai wahayi. To yanzu ga wani mai tambaya yayi tambaya, ya ala ɗin yana nan sai ana sauka sama annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Faƙala, sai Sayyidina Umar ya ce mai ayasurruka an tanzura ila annabi sallallahu alaihi wasallam wa qad unzila ilayhi alwahyu? Yanzu kai kana jin daɗi kaga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin halin an sauka san mai wahayi? In an san kama annabi sallallahu alaihi wahayi yana shiga cikin wani yanayi, yana shiga cikin wani yanayi yake shiga domin magana tana da nauyi sosai. Sai ce mai qala farafa Umaru tarafa thawbi, sai Sayyidina Umar ya ɗauki sashen tufafi ne, ihrami ne. Fa nazartu lahu gaqidun aw ahsibuhu kala ka gaqidil bakar. Sai ji annabi sassa yana hansari, yana suka same wahayi, ana mai hansari kamar irin yadda raƙumi ka yi, ana mai hansari kamar irin hansarin raƙumi. Annabi sassa yana hansari saboda tsananin sauka mai wahayi. Qala falamma suriya anhu, lokacin da aka ɗoke mai, lokacin da ya dawo ya zama wahayin ya tafi, yanzu an kuranye mai. Ƙala, sai annabi ya ce aina sa'ilu anil umra, wa ya tamban umra, wala mi irin tufafi zai sawa? Igsil anka athara sufrati, ka je ka wanke inda turare ya shafa. Aw qala athara al khaluqi, ka goge kufan turare. Wa khala'a anka jubbataka, ka cire rigarka kuma. Wasna fi umratika ma anta sani'un fi hajjika, in za ka yi umra ka yi yadda kake a lokacin aikin hajji. Wannan ya nuna yana da sauƙi idan mutum ka ganai wajen aikin hajji da turare ya sa ihrami ne, sai ka ce mai isauri je ka wanke turaren nan, ba a turare da kuma babu komai gare shi, tunda annabi bai ce wani abu ba. Ko da aka zo bai sani ba ya sa ko wannan hajjin mutane sun ta kira na ga an wuce, musamman matsala waɗanda suka shiga wasu jirgin ƙasa ne daga Madina zuwa Makka, wasu kuma cikin bus ne suka kira ni, an wuce ihrami, an wuce miƙati. Ni ce ku bani direba. Direba ya ce mun zo miƙati mun ce musu ba su fahimta ba. Kawai shi direba babu ruwa ne, ya zo miƙati ya tsaya, su kuma ya gaya musu da larabci, su kuma ba su jin larabci. Ya aka yi, aka yi, kawai kowa ya fita mota, su kuma sun aza an tsaya wajen sayan abinci ne. Aka dawo aka kama hanya aka tafi, ga su da tuwayensu. Tsaya tsaya tsaya, ba fahimta ba, kawai sai suka kira ni. Ni ce ku bani direba. Direba ya ansa, ya na tsaya na ce musu su hito, na yi magana ko su ƙyale su ƙyale ni. Kaga irin su za a ce ku ci gaba kawai, sai ku yi sauri ku cire. Saboda ga wani ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam har wajen Arfa ma, ya ce to ka cire rigarka, turaren da ya shafi tufafinka kuma a cire shi, don haka ba za a yi da tufafi mai turare ba. Yanzu Shi game da turare an hana abubuwa guda biyu. An hana kana cikin ihrami ka fesa turare ko ka shafa turare. Eh, sai su canza cikin mota. Eh, sun suna da abin su canza cikin mota ko su tafi. Guda ita ma mace ce, kaga zan sauƙi, babu matsala. Guda mace ce, da mace da namiji ne. Cikin haka turare an hana, sannan an hana ihrami yana da turare, ashe ka ajiye cikin kayanka masu turare, ko da ka ɗauko yana da turare to sai a wanke. Amma kana iya samu jikinka turare. Yanzu in ka je ka yi wankan ɗaukar ihrami, kana iya sa deodorant, kana iya fesa ma jikinka turare, sai ka sa ihrami, sai a zo a ji ka kana ƙanshi. Amma kakka bari kuma turaren ya shafi ihrami, tunda ba a sa vest ta ciki. Naka sai ka sa turare ya bushe yadda ba zai shafi ihramin ka ba, amma ga jikinka yana halatta ka sa deodorant, yana halatta ka sa wani abu da zai hana maka warin jiki, yana halatta na body spray, sai ka sa a jikinka, kaga ya bushe, sai ka sa ihramin ka. Don haka ko an ji kana ƙanshi babu laifi, annabi sallallahu alaihi, amma shi ihramin tufafin ne ba a fesa ma turare, kuma suna turare ba a ci gaba da zama da shi. Yanzu mun fahimci wannan hadisin? Ci gaba.
نعم. قال وحدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن عمرو عن عطاء عن صفوان بن يعلى عن ابيه قال: اتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل وهو بالجعرانة، وأنا عند النبي صلى الله عليه وسلم وعليه مقطعات، يعني جبة، وهو متضمخ بالخلوق، فقال: إني أهرمت بالعمرة وعلي هذا وأنا متضمخ بالخلوق. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما كنت صانعا في حجك؟ قال: أنزع عني هذه الثياب وأغسل عني هذا الخلوق. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما كنت صانعا في حجك فاصنعه في عمرتك. قال وحدثني
Akwai abin da ba fahimta ba cikin wannan? Mune ne? Akwai abin da ba fahimta ba? Mu ce.
قال وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم حاء وحدثنا عبد بن حميد قال اخبرنا محمد بن بكر قال اخبرنا ابن جريج حاء وحدثنا علي بن خشرم واللفظ له قال اخبرنا عيسى بن عيسى عن ابن جريج قال اخبرني عطاء ان صفوان بن يعلى ابن اميه اخبره ان يعلى كان يقول لعمر بن الخطاب رضي الله عنه: ليتني ارى نبي الله صلى الله عليه وسلم حين ينزل عليه. فلما كان النبي صلى الله عليه وسلم بالجعرانة وعلى النبي صلى الله عليه وسلم ثوب قد أزل به عليه معه ناس من أصحابه فيهم عمر، إذ جاءه رجل عليه جبة صوف متضمخ بطيب، فقال: يا رسول الله، كيف ترى في رجل أحرم بعمرة في جبة بعدما تضمخ بطيب؟ فنظر إليه النبي صلى الله عليه وسلم ساعة ثم سكت، فجاءه الوحي، فأشار عمر بيده إلى يعلى بن أمية: تعال. فجعل يعلى فأدخل رأسه، فإذا النبي صلى الله عليه وسلم محمر الوجه يجد ساعة، ثم سري عنه، فقال: أين الذي سألني عن العمرة آنفا؟ فالتمس الرجل فجيء به، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أما الطيب الذي بك فغسله ثلاث مرات، وأما الجبة فانزعها، ثم اصنع في عمرتك ما تصنع في حجك.
Shi ma wannan wancan hadisin ne ko? Akwai wasu kalmomi da ba ku fahimta ba? Kaga cikin wannan hadisin akwai cewa annabi wahayi ne mai wahala in ana sauka san mai, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Don shi sai ya kasance wahayin yana mai nauyi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ashe ana wahayi da ba Qur'ani ba. Sunna ma wahayi ce, hadisi ma wahayi ne. Ga an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam mi mutum zai sawa mai umra, na zo mutum ya zo da riga da turare, ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zan yi, zan iya sa wannan rigar? Sai aka sauka sama annabi wahayi, sai annabi ya ansa mai tambaya. Wannan akwai cikin Qur'ani? Babu wata aya cikin Qur'ani ta yi magana wannan. Amma wahayi ne aka sauka sama annabi yadda aka sauka sama wahayin Qur'ani, kuma yanzu ba Qur'ani ba ne, hadisi ne, hukunce hukunce ne. Ayi.
Sai rashin gaggawa amsa tambayar da ba sani.
Eh, sai rashin gaggawa ansa tambayar da baka sani ba. Ga annabi sassa ai mai tambaya ya tsaya, sai aka yi mai wahayi. Ya ɗaya daga cikin jarabawar da aka wa mutane da yawa, duk an ka tambayi mutum sai ya ansa. In baka ka'ida, duk aka tambaye ka, in baka iya kawo littafi ka faɗi, ƙarya kake yi. Duk aka yi ta tambaya, Ka ba da ansa aka ce buɗo, in baka yi buɗo a ƙarya kake yi kawai, ka yi ba daidai ba. It's too much. Ƙaryar ma mai girma sosai, ba irin ƙarya ba ordinary ƙarya. In kana karanta suwa ka tsaya abin da kake karanta suwa, duk abin da aka tambaye ka tsaya wanda ka sani. Amma kakka yi ƙoƙarin ijtihadin ansawa in baka sani ba. In duk ba za ka iya kawo littafi ba, kakka ce amma don ina ganin ba a gani. Mun sha wannan ko? An riga an makauce ba a gani. In dai game da hukunci na shari'a ba a gani, amma ni ina ganin ba a gani. Kawai in gani ne to buɗa inda ka gani, karanta inda ka gani. Ji annabi ai mai fatawa. Na'am. Go ahead.
Ba ta kalili da sani ko malami cikin
Ana yi ya kasance cewa na ji an ce kaza, na ji malam wani ya ce kaza. Ana takalidi. Mumtaz. Amma dai ijtihadi ne abba a yi. Ijtihadi abba a yi. A tambaye ka kana ƙaramin ɗalibi kawai ka yi ijtihadi ka ansa ba a yi. Saboda matsala baka sani ba, baka sani ba ka batta. In baka sani ba za ka buɗe mutane su ma su je su binciko, su ku tambaye wanda ya sani, ko kai ka binciko sai ka zo ka gaya musu.
Karamakallahu, matsalar da ake ciki yanzu, su ƙananan malaman ɗaliban sun mai da kansu manyan malamai.
Ya da yawa
Manyan malaman kuma suna tawadu, sun mai da kansu ma ƙanana.
Ha, wallahi ba tawadu ba ne, gaskiyar lamari ne kawai. Kawai dai ƙananan da yawa suna ansa tambayoyi. Da an yi tambaya sai a ansa, da an yi tambaya sai a ansa. Don shi in ban nan duk wanda nasa tafsiri baya ansa tambaya. Saboda ku kun sani, ku tare da ku muke tafiya. Domin ansa tambaya yana da haɗari. Ko kuma in baka sani ba sai ka yi kuskure. In dai ka tafi ijtihadi sai ka yi kuskure. In akwai wanda ya sani wurin zai gano cewa wannan bakin tunaninka ne. Ai Imamun Nawawi ga maganar da ya game da haka, ga abin da Ibn Qudama ya ce, ga abin da Ibn Hazm ya ce a cikin Muhalla game da issue, ga fatawar Bin Baz, ga fatawar Uthaymin game da issue din. Duk ana ganewa. Don haka ku kame kanku daga ansa tambaya. Ga an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam sai shu sai aka sako same wahayi sai ya bayar.
Assalamu alaikum. Malam, ba a sa mana daura Ilamul Muwaqqi'in?
Za a sa insha Allah sai gaba. Bismillah.
قال وحدثنا عقبة بن مكرم العمي ومحمد بن رافع واللفظ لابن رافع قال حدثنا وهب بن جرير بن حازم قال حدثنا أبي قال سمعت قيسا يحدث عن عطاء عن صفوان بن يعلى ابن أمية عن أبيه رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وهو بالجعرانة قد أهل بالعمرة وهو مصفر لحيته ورأسه وعليه جبة، فقال: يا رسول الله، إني أحرمت بعمرة وأنا كما ترى. فقال: انزع عنك الجبة وغسل عنك الصفرة، وما كنت صانعا في حجك فاصنعه في عمرتك. قال وحدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا أبو علي عبيد الله بن عبد الله بن مجيد قال حدثنا رباح بن أبي معروف قال سمعت عطاء قال أخبرني صفوان بن يعلى عن أبيه رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتاه رجل عليه جبة بها أثر من خلوق، فقال: يا رسول الله، إني أحرمت بعمرة فكيف أفعل؟ فسكت عنه فلم يرجع إليه، وكان عمر يستره إذا أنزل عليه الوحي يذله. فقلت لعمر رضي الله عنه: إني أحب إذا أنزل عليه الوحي أن أدخل رأسي معه في الثوب. فلما أنزل عليه خمره عمر رضي الله عنه بالثوب، فجئته فأدخلت رأسي معه في الثوب فنظرت إليه، فلما سري عنه قال: أين السائل آنفا عن العمرة؟ فقام إليه رجل فقال: انزع عنك جبتك وغسل أثر الخلوق الذي بك وافعل في عمرتك ما كنت فاعلا في حجك.
Aikin hajji yana cikin abin da in baka yi ba ko ka karanta ba za ka gane ba da yawa ko? Za a ce waje kaza ina ne waje kaza. Don shi Ibnu Hazm az-Zahiri do ilmi ne da ƙoƙari ne a aikin hajji, saboda bai taɓa aikin hajji ba a cikin Muhalla sai kasance akwai mushkiloli saboda bai taɓa aikin hajji ba. Kuma ba aikin hajji ba dai, yanzu kaga sallar gada ka saba, da a ce baka taɓa sallah ba, baka taɓa ganin ana sallah ba, ka karanta sifatu sala, ka karanta ahalari, ka karanta kitabu sala a Nailul Autar, ka karanta kitabu sala a Fathul Bari, ka karanta ko ina, raka'a guda ba za ka iya yi ba. Sai ka je ruku'i. Ka ce akwai ɗaukakuwa daga ruku'i kuma akwai ɗaukakuwa daga sujuda, ko ya haɗe su. Ba za ka iya yi ba. In dai baka taɓa ganin an yi sallah ba, baka taɓa sallah ba, lalle ba za ka iya raka'a guda ba. Duk yadda ka karanta ta littattafai sai ka abin nan, amma saboda kaga ana yi za sauƙi, to shi ba ake hajji kamar haka ne, musamman shi da wurare ake faɗi, yana wuri kaza, yana wuri kaza, yana da wuri kaza, yana da wuri kaza.
Sallah da aka fassara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da yayi gaban su bayan duk karatun da ya kace musu sallah.
Na? Eh, Annabi sallallahu sai da ya gaban su, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni. Sannan wajen aikin hajji shi ma ya ce khudhu anni manasikakum. Babi na gaba yana da muhimmanci, bai da yawa, amma akwai karatu da nake son mu yi mai yawa ciki saboda ya shafi wasu abubuwa da suka shafi Najeriya a wajen aikin hajji. Muna da lokaci mu ɗauke shi koya?
Wani lokacin tambayoyi.
Ɗayyib, yanzu wa'annan abubuwan da makaranta su ake ce ma a yaren malaman fiqh aka ce ma mahdhuratul ihram. Mahdhuratul ihram, abubuwan da aka hana mai ihrami yayi, abubuwan da aka hana mai ihrami yayi. Cikin su da mi da mi muka karanta? Wanda aka hana mai ihrami, wanda ya ɗauki niyyar aikin hajji, wanda ya sa tufafi, ya sa ihrami, yana labbaika Allahumma labbaika. Da mi da mi muka karanta wanda aka hana yayi? Ya sa tufafi kewayayi, ya sa hula a kai ne, takalmi masu rufe mai idon sau, turare. Mi ya rage cikin abubuwan da kuka sani na mahzuratul ihram? Ku ga wa'annan, duk wanda ya ce ma kace ma ba a yi, ya ce kawo hujja ko dalili, zaka buɗo ka kawo mai hujja ko dalili ko? So ina wasu?
Turare. Ba sa turare, ba sa wannan.
Ba sa turare, mun karanta wa'annan ba cikin nan ba. Kai Alhaji, Alhaji. Eh? Na? Farauta, me dalilin farauta? Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma. Shi ayat Qur'ani ne. Kaga mun samu na biyar kenan, an hana farauta. Akwai wani abu wanda aka hana?
Katse ice.
Katse icce cikin harami.
Tsuntuwa.
A wani mahzuratul ihram.
Tsuntuwa mana.
Kace icce shi ma sai haramin Makka ko Madina ne. Na'am?
Tsuntuwa.
A'a, wanda ake wanda mai ihrami tsintuwa ko na gida kai zaka ci duka tsintar takalmin mutane baki masallaci. Ta ɗebe a kaifa. Me dalilin ka na ɗebe a kaifa? Me dalili na ɗebe a kaifa?
Lokacin da mutum ya sa
Ihrami cewa bai ɗebe a kaifa. Ana ɗebe a kaifa an shiga ihrami? Yanke farce? Wannan tambayar a 2004, yanzu shekara 19. Na yi aikin hajji da manya-manyan malamai na Saudiya, na yi aiki da Ministry for Religious Affairs ta Saudi Arabia a matsayin mai fassara. Sai aka haɗa tare da manyan malamai. Ni fassara nake musu. In wani ya zo yana tambaya bai jin Hausa sai in fassara. Akwai wanda aka sa ya yi da yaren kaza, Rasha, yaren Indonesia, yaren kaza. Akwai wani ɗalibin Uthaymin ne amma matashi ne, yana so na sosai amma yana son ya ƙure ni. Yana son ya ƙure ni, yana cewa ina da ƙoƙari, don haka yana son ya ƙure ni ko da yaushe. Mun hito sallar asuba, irin haka ne bayan sallar asuba, hajjin 2004 ga haramin Makka, sai aza hannu ne bisa kafaɗa ta. Sai ce me dalilin mai hajji ko umra wanda ya shiga ihrami bai yanke ƙumba? Me dalili? Sai ka ce hadisi ka karatu dalili, me dalili? Sai ni kasa. Sai ka kasa, kai ba kai kawai kasa. Sai ni kasa. Ni ta tunanin dalili, ni ta tunanin dalili. Ina ganin na sa aikin hajji sosai. Akwai wani babban malami tare da mu wanda ke yayi girma. Shi yana tsakiya ta, shi malamin da ya azami hannu yana tsakiya ta, shi kuma wancan malamin yana kusa gare shi, yana jin muna ta yi. Sai malamin ya ce haza babu aula. Sai ce shuf kaifa yashtagil mukh. Sai ce wannan ai babu aula ake ce mai a fiqhu. Dalili ne ana istinbadi zai muku babu aula. Sai wani malami ya ce kaga masu kai ko kare da ƙwaƙwalwa ka aiki ko cewa wai ni ƙwaƙwalwa ta taki aiki da kasa bashi. Wannan cire akai fa bai da dalili na ayar Qur'ani ko hadisi. Amma Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Ba a aski kai. Ba aiki akai fa malamai suna ce mai babu aula. Wata in an hana wancan to wannan ya fi cancanta a hana shi. Saboda aske gashi yana buƙatar abin da ƙumba da farce kana iya ɗebe ƙumba. Saka in an hana aske gashi to ita ma ƙumba ta shiga ciki. Wasu malamai sun hakaito ijma'i akan harancin yanke ƙumba, amma ba ta da nassi na Qur'ani, ba ta da hadisi.
Haka abin da gare ta shine abin da ake babu aula. Me babu aula? Babu aula in an hana abu kaza, to kaza ya fi cancanta a hana shi. Misali, akwai wani misali da gare ku na babu aula? Da turanci shi ake ma for surety argument. Abu ne mantiqiyan ne babu aula. Dama ilmin mantiq ya shigo cikin ilmin usul fiqh da sauransu. Kuna da wani babu aula? Kamar yanzu
Malam, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzanni ya ce wa manzo Allah la in ashrakta la yahbatanna amaluk. To mu kenan in muka yi shirka mun babu aula.
Bin babu aula, ahsanta. Akwai yanzu cewa mutum ya daki iyaye ne. Akwai inda aka hana mutum ya daki iyaye ne a cikin Qur'ani? Amma Allah ya ce wala taqul lahumu uffin, kakkace musu tir. To da tir da duka wani yafi girma? Don haka wannan ayat ta kakkace musu tir, duka ta shigo ciki. Duk abin da ya fitir zuwa sama shi aka ce ma babu aula. To ya hana ma ka ce musu tir bale duka? To wannan shi aka ce babu aula. Ya hana a cire gashi bale kumba? Don haka shi ake ce babu aula. Sannan sun haɗu akan taraf, abu ne wanda zai sa in ka shiga cikin ihrami, abin da mafi yawan malamai ke faɗi cewa kakka yi taraf, kakka yi wata, an hana a sa turare, an hana a yi aski, an hana wasu abubuwa waɗanda suke sa ka zama cikin wata ni'ima ta musamman, an hana su. Duk da Sheikh Muhammad Salih Uthaymin yana cewa illa ba shine taraf ba, amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan cewa illa shine hana taraf. Ɗayyib. Amma shi akai fa kusan duk mazhabobi guda huɗu sun tafi akan cewa ba a cire akai fa. To in mutum yayi waɗannan abubuwan me zai yi? Akwai wani abu kuma da kuka tuna wanda mai ihrami bai yi? Mun yi wasu abu Bulugul Maram tare da ku. Na? Akwai aure. La yankihul muhrimu wala yunkahu wala yakhtubu. Wanda ya shiga ihrami na aikin hajji baya aure, baya neman aure, baya ɗaura aure. In ya iske ga hanya waɗanda ba su aikin hajji suka ce da Allah malam tsamar muna aure, sai ya ce ina da ihrami ban ɗaura aure. Sannan shi kuma baya cewa a Najeriya an ɗaura mai aure, ina cikin ihrami aure aka ɗaura mai aure, ba a yi. Sannan kuma ba a cewa an je nema da muka kama umra daga Makka zuwa Madina ran Arfa muna bisa Arfa aka je neman mai aure, ba a yi. Wayannan abubuwan su ake ce mahzuratul ihram. Wanda yayi me hukunci ne? Ɗayyib, bai mu ba hukuncin zuwa kila wasu babbuka gaba, amma abin da ke so musamman mahzuratul ihram, abubuwan da aka hana mai ihrami yayi. Akwai? Eh, wannan ba su cikin mahzuratul ihram waɗanda ake cewa in wayannan duk abin da ka kiyaye, duk abin da ko wajen aikin hajji bai da kyau a yi shi, ba ya shiga cikin mahzuratul ihram. Kaga ai yanzu aure ai yana da kyau a yi shi ko, amma aka hana a yi. Sa turare yana da kyau a yi shi, aka hana a yi. A yankan kumba yana da kyau a yi shi, aka hana a yi. Sa riga aka hana a yi. To amma fusuka da didala wannan ba a yin su a yau da gobe bale aikin hajji. Su ne irin kamar tsintuwa yau da gobe bale haramin Makka aikin hajji. Su wa'annan duk suna da su umumat ne. Ayi, mu tsaya nan? Ayi. Bismillah, Allah ya sani sani.
A mutum ne yake fama da ulcer. Ko da yaushe da ƴar kula ta yi ga hannu. Da miya ta yi akwai miyar ja. Miyar kuma tana ƙanshi ƙwarai. Ya ci abinci ne saboda ulcer. Ya harami ne sai ya ji dudu da manja. Ya tafi yana kuma ƙanshi. Daidai suke da turare ko ba daidai suke ba?
Kun ji tambaya ta? Wanda yake da ulcer, a ce a tsallake ulcer, ya ci cikin biryani. Kun ga iyaka ƙanshi kenan na abincin 'yan Pakistan, sai ya samu ihrami. Daga ihrami ne zai zo yana wani ƙanshi daban, ƙanshin kori da sauransu, ƙanshin miya. Shi ma ya shiga bai shiga ba. Sun ce duk abin da abinci bai shiga ba, mutum yana iya cin apple ko yana da ƙanshi, mutum yana iya cin gwaiba ko tana da ƙanshi, mutum yana iya cin duk wani abu mai ƙanshi yana iya ci. Sun nassa ta haka malamai cewa bai ciki. Yana da bambanci da sa turare. Shi turare an sa shi asali domin ka yi ƙanshi, amma in miya ta same ka, kai ka ce ƙanshi, amma warinka mutane ka ji, ba ƙanshi suka ji ba. Ko man shanu ka saka to masallaci mutane warinka suka ji. Wari ƙwarai kuwa man shanu. Duk wanda ya ci man shanu ya zo Mutane duk man shanu ya tuɗe maka, a wallahi ɗoi aka ji. Kai ka jin ƙanshin ka lokacin da kake cin abinci. Amma kowa ɗoi ya ka ji, kowa warin ka ya ji, kowa ƙazni ya ka ji. Babu mai iya zama kusa da kai. Babu mai iya zama kusa da kai in ka sa in ka man shanu ka to da shi, ko daddawa ko kori. Ai duk kori ba ana saba don yayi waye ka ci abincin nan na Pakistan na Indiyawa, in ka zo duk maka ake yi. Haka man shanu ƙarninka ake ji, ƙarni ake ji. Man shanu yana da ƙanshi lokacin da aka shiga abinci ana ci, ana jin ƙanshi ana cin, amma da ya tashi ya koma wari. In ka sha sai ka yi brush, sai ka wanke bakinka, sai ka sha alewa domin wari ne ya tafi. Allah ya sa baka cikin waɗanda ke zuwa masallaci da man shanu. No, wallahi kana cutar da mutane in kana yi baka sani ba. Ƙarni ƙarni yake da duk kori, wannan bai shiga ciki. Akwai wata tambaya? A bai ɗaya da albasa wajen haranci, ta albasa tana da nassi da tafarnuwa. Yau ba mu karanta hadisai da yawa ba, ko yana karatu na farko ne? To shikenan. Sai mu ce su ba.
Cewa ruwaya shi ta ce talata marat fagsilu talata marat, sauran kuma su da cewa.
Ɗayyib, akwai riwayar ta cewa fagsilhu thalatha marrat, ka wanke kusan kufan turaren so uku. Malamai suka ce ukun nan ba ta da mafumi. Abin da yasa annabi ya ce mai wanke so uku domin ya ga yayi yawa ga jiki ne ne. In ba haka ba yayi yawa a tufafi ne. In ba haka ba yana wankuwa da duk, yana tafiya da duk abin da ake cewa izala, izala, duk abin da ke gusar da shi, duk abin da zai gusar da shi. In yayi ukun ma akwai sauran turare bai yi ba. Ko uku yayi akwai sauran turare bai yi ba. In yayi guda turaren ya tafi. Ga kayan zai wankewa. Ga kayan.
Duka kayan ne in ya ɗebe a shi.
Eh, ko ya ɗebe, annabi sassan ya ce mai ya wanke kafin ya ɗebe ya canza ya samu. Ai ɗebewa sai ya samu wani zane. Yanzu misali ba nan take zai ɗebe ba, amma ruwa zai iya samu ya wanke nan take kafin ya samu ihrami sai ya saka. Amma ba ga jiki ne ba, na jiki ne ba sai ya cire ba. Kamar yadda za mu zo mu karanta hadisi akan haka. Sai mu ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.